To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ya yake wannan musulmi na. To, yau mun dawo da cigaba da bada gudunmawa akan lafiyar maza. To, maza abin tausayi. Ko wasu daga cikinmu. Ka ga mace ta fito tana wani ƙananan maganganu, tana waƙe, tana zage-zage. To, ba komai ya kawo haka ba. Kai ne ka janyo raini a gidanka. Ba ka iya wuce minti 30 kan gado. Ka faɗo yadda ka san agwagwa. Kana hawa ka sauka. To, shi ne ke kawo mace tana ma gane-gane. Ka ga ba ta maka biyayya sau da ƙafa. Saboda matsalar da ba ka iya biya mata buƙatunta. To, shi ne muka yi nazari dogon bincike akan wani matsaloli da suka shahara akan damuwoyin maza da mata. Wani mutum yana hawa baya wuce minti 2, wani minti 1, wani abun kunya har ina. Ka namiji a kwararo, amma a gida ka zama talatu. Ka ga abin kunya ya shigo cikin al'amuran nan. Amma mata da kai, ka ci gaba da ƙoƙarin bin wancan ta mai albarka. Insha Allah ka zama na jan namiji. Saboda ka zama hariji ga ƙarfin namiji mai kuzari ga iyalansa. Ba komai ke sa ga mace wai ta zo ba ta gaishe ka da safe ba. Rashin biya mata buƙata da daddare ba kai ba, kuma da sauran irin wannan matsalolin da take fama. Amma ga shawara ta zo daga wajen mu kuma tabbas kusan ba da wannan fa'ida ɗin. Kuma za mu ƙara bayarwa akan masu saurin inzali da sauransu. Amma insha Allah in dai ka bi wannan haɗin, to ka zama jan gwarzo. Kuma insha Allah ka ci gaba da ƙoƙari bin mu akan wannan channel tamu mai albarka, Yasalam TV. To, ga hanyar da za a bi domin a samu maganin saurin kawowa ko mu ce saurin inzali da Larabci. To, ga abin da za a bi a samu magance wannan. Duk mutumin da ya san yana fama da wannan matsala ɗin, ko kuma an yi, an yi, an yi, an yi ba a samu mafita ba. To, ga hanyoyi guda biyu zuwa uku za mu ba ku wannan fa'ida ɗin domin a yi nasara insha Allah za ka baiwa ya kai magayi ƙaransa. Wannan shine haɗin harijin namiji. Abin da ake nema ko abin da aka nema shine na farko sai ka samu albasa, haka zalika kuma ka samu citta, sai ka samu zuma, sai ka samu ruwa. To, abin da mu haɗa nan guda huɗu. In ka samu citta kamar ƙwaya ɗaya sai a yayyanka ta, aka yayyanka ta, sai a markaɗa ta a cikin blender ko kuma a sa ta yi diluting ɗinta. Haka citta ita ma a yayyanka ta, a samu ko a yi diluting ɗinta, sai a samu ruwan ɗumi ya tafasa yi kamar shayi, kamar rabin kofi aka samu ruwa aka zuba ciki. Kamar kofi ɗaya zai tafasa, ya tafasa. Sai ka tace ruwan nan, bayan ka tace ɗin, sai ka ɗauko zumar da kake da ita na ƙasan dawa mai kyau, sai ka zuba a ciki, sai ka gauraya, ka gauraya. Misalin ka sha ta in ka ci abinci bayan magariba zuwa dare, an yi balance. Ka yi wannan na tsawon sati 2 zuwa sati 3. To, daga ran da aka fara ce maka ka zama da jarumin gwarzon namiji. Wannan shine haɗin ga nan da za a yi. Kuma ga nan abu ne mai sauƙi ma tare da su yau da kullum. Rashin ƙoƙarinmu ne yake ba mu matsala ko kuma rashin ƙoƙartawa akan a ci gaba da bibiya ko kuma bincikawa akan wasu abubuwa. Don Allah na baka shawara a jarraba. Duk abin da baka sani ba za ka yi mana tambaya ta comment section ɗin tambaya ka ji da shi. Ko kana da buƙatar kayan mu ne wanda mu muka haɗa wasu daban-daban, sai muna da su kala 1000. Sai dai kawai da Allah mai ikon muka ɗauko littafi muka ɗan ciro kaɗan muka ba da haske. Sannan kuma ga masu buƙatar mu ta WhatsApp, ga lambar mu nan ta WhatsApp. Haka. Ga masu buƙatar mu ta Facebook za su yi searching ɗin page ɗinmu na Facebook, ga masu buƙatar ta Telegram za a iya samun dukkan wani hanyar social media da muke amfani da su. Da yardar Allah. Ga hanyar za a bi domin a magance wannan matsala ɗin shine dai wannan fa'ida ɗin. Muna tare da mutanen da suka shigo yau bayan da sauran channel namu da yin subscribe, sannan kuma danna like domin su ƙara mana ƙarfin gwiwa, sannan su share domin 'yan uwa da musulmi kar su amfana, sabida ba musu mugunta ba, kuma zalika ba zan yi wa wasu mugunta ba. Sabida yasa muke so kar kai mugunta 'yan uwanka, ka tura sauran group na Facebook da WhatsApp da sauran social media da muke da su. Haka zalika shine abin sadaka ka yi wa Annabi Rahama salati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim.